Lokaci da fatan za a mana aikin gafara, tangarɗar na'ura muke fuskanta, kuma kowane lokaci daga yanzu komai zai daidaita. Amma a cikin labarin na barka da asuba za a ji cewa kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da yanke hukunci akan takarar gwamna a jihohin Taraba da Adamawa. Ita ko hukumar DSS ta musanta jihar da ta shigar akan tsohon mai sasantawa da 'yan ta'adda Tukur Mamu. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa kuwa ta hasashen fuskantar tsananin hazo da kwanaki 3 da gajimare a sassan Najeriya. A ƙasashen ƙetare kuwa, Birtaniya ta hana amfani da kyamarorin tsaro da kamfanonin ƙasar sun suka samar. Sauraro, barkanmu da sake kasancewa a wannan safiya. Yau take Juma'a, wadda kuma take zama 25 ga watan Nuwamba na shekarar 2022 miladiya. Ga cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya isa birnin Yamai na jamhuriyar Nijar domin halartar taron yini biyu na ƙungiyar tarayyar Afirka kan bunƙasa masana'antu da haɓaka tattalin arziki da kuma wani zama na musamman kan kasuwar cinikayya ta bai ɗaya a nahiyar Afirka. Shugaban na Najeriya ya amfani da damar ziyarar wajen ƙaddamar da wani gini mai suna Muhammadu Buhari, wanda gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanya wa sunansa. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Garba Shehu ya baya ya ce shugaba Buhari ya zai kuma ziyarci taron ƙaddamar da littafi mai taken Muhammadu Buhari, ƙalubalen shugabanci a Najeriya.
Taron kuwa majalisar wakilai ta Najeriya ta fara bincike kan yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin gwamnatin tarayya wadda aka sanya wa hannu ta hannun ma'aikatar sadarwa da tattalin arziki na zamani da kuma gwamnatin ƙasar Sin akan wani aikin bututun sadarwa da ya kai akalla dala miliyan 475. A zaman majalisar na ranar Alhamis da an yanke shawarar baiwa kwamitin majalisar mai kula da fasahar sadarwa damar gudanar da bincike a kan matsayin aiwatar da matakin farko na aikin, game da tantance ma'amalar da ta dace domin aiwatar da ayyukan da kuma sauran matakai na ɓangarorin aikin. A ila yau an kuma buƙaci kamfanin Galaxy Backbone Limited da ma'aikatar kuɗi ta ƙasa a kansu dakatar da dukkanin waɗansu takardu da yarjejeniyar da aka kulla ta aiwatar da aikin har sai kwamitin ya kammala wannan bincike. Waɗannan ƙudurori dai sun dogara ne akan amincewa da ƙuduri da wani mamba majalisar Benjamin Bem ya gabatar a zauren majalisar ranar Alhamis.
Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ƙalubalanci matasan Afirka da su shiga cikin harkokin siyasa a daidai lokacin da Najeriya ke shirin tunkarar babban zaɓen shekarar 2023 a watan Fabrairu. Da yake jawabi a Abeokuta, tsohon shugaban ƙasar ya ce irin wannan yunkuri na damawa da matasa zai tabbatar da samar da makoma mai kyau ga matasa, domin ba zai bari waɗanda ke kawo cikas ga makomarsu ya yi nasara ba. Obasanjo ya kuma gargaɗi matasan da kada su bari waɗanda ya ce za su ruguza makomarsu su sake jagorantar su. Tsohon shugaban na Najeriya, wanda ya samu wakilcin mataimakin babban jami'in kula da ɗakin karatu na Olusegun Obasanjo, Dr. Ayodele Aderinwale, ya ce babban abin da ke kawo cikas wajen kawar da shingaye da ke ba da matsalar shine rashin jajircewa da sanin ya kamata na matasa.
To nan kuwa kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a birnin Yola a ranar Alhamis ta tabbatar da takarar gwamna a jam'iyyar APC ga Emmanuel, wato ta tabbatar da takarar gwamna ga Emmanuel Bacha da Aishatu Ahmad aka fi sani da Aisha Binani a jihohin Taraba da Adamawa. A wani mataki na bai ɗaya dai kwamitin mutane uku ga ƙashin jagorancin mai shari'a Tani Hassan, kotun ta yi watsi da hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke na soke takararsu tare da bayar da umarnin miƙa sunayensu ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC a matsayin 'yan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihohin guda biyu. Idan za a yi tunawa dai, a watan Satumba ne dai mai shari'a Simon Amobede a wata babbar kotun tarayya da ke Jalingo, babban birnin jihar Taraba, ya kori Bacha bayan da nan takara Daniel Kene ya shigar da kara. A jihar Adamawa kuwa kotun ita ma ta ba da umarni da a karɓe takara daga hannun Aishatu Binani.
Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin Fatakwal na jihar Rivers ta soke zaɓen ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Tonye Cole a jihar. A hukuncin da ya yanke a ranar Alhamis, alkalin kotu mai shari'a Emmanuel Obile ya ce Cole bai cancanci tsayawa takarar gwamna ba. Ya kuma umarci INEC ta cire sunan Tonye Cole daga cikin sunayen 'yan takarar gwamna a zaɓen shekarar 2023. Ana ikirarin cewa ɗan takarar APC ɗin ƙasar Birtaniya ne. Idan za a yi tunawa, jam'iyyar PDP reshen jihar ta buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta soke zaɓen Cole na jam'iyyar APC, inda ta ce wakilin da suka kaɗa kura a zaɓen fidda gwani da aka yi sun sauka daga tsarin zaɓen demokuraɗiyya.
Wannan na zuwa ne watanni 6 bayan Cole, tsohon babban daraktan kamfanin Sahara Group, ya lashe tiketin takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar mai arzikin man fetur.
To a ɓangaren harkokin tsaro kuwa, biyo bayan rahotanni na jita-jita da ke cewa ta janye karar da aka shigar a gaban kotu kan tsohon mai sasantawa da 'yan ta'adda Tukur Mamu. Yanzu haka dai hukumar DSS ta musanta janye karar da ta shigar akan Tukur Maman. An dai samu rahotannin cewa hukumar ta janye karar da ta shigar a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja domin ci gaba da tsare shi na tsawon kwana 60 bayan kama shi. Rahotanni dai sun kuma bayyana cewa lauyan DSS AM Ɗanlami ya shaidawa mai shari'a Maha cewa an janye karar kamar yadda wancan rahoto na jita-jita ya bayyana. Sai dai kuma a wata tattaunawa da jaridar Daily Trust sai a daren jiya, kakakin hukumar ta tsaro ta DSS Peter Afunanya ya bayyana rahoton a matsayin karya. Afunanya kuma ci gaba da cewa hukumar DSS ba ta taɓa janye karar da ta shigar akan Tukur Mamu ba, yana mai bayyana cewa al'amarin yana ci gaba da tafiya yadda ya kamata.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Kana mai sauraro na damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye da inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Da alama hutun bukukuwar Kirsimeti amma na dole za su fara tun da wuri ga ɗalibai a Uganda, yayin da miliyoyi suke komawa gida a yau Juma'a. Hakan ya biyo bayan matakin rufe makarantu a faɗin ƙasar makonni 2 kafin ƙarewar a dukkan domin daƙile yaɗuwar cutar Ebola, yayin da ƙasar ke ci gaba da yaƙi da ɗaya daga cikin nau'in ɓullar cutar. A cikin watanni 2 da suka gabata, mutane 55 ne suka mutu da ƙwayar cutar, kuma akwai yiwuwar kamuwa da cutar Ebola 22 kafin a sanar da barkewar cutar a hukumance a ranar 20 ga watan Satumba. Ministar Ilimi Janet Museveni, wacce kuma ita ce uwar gidan shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni, ta lura cewa ba ɗauki matakin da wasa ba idan aka yi la'akari da yadda cutar COVID-19 ta yi kamari. Uganda ta sanya dokar rufe makarantu mafi tsawo a duniya wanda ya ɗauki tsawon watanni 22.
To a sauran sassan duniya kuwa, an umarci sassan gwamnati a ƙasar Birtaniya akan su daina sanya kyamarorin tsaro wanda ƙasar China ta samar. Matakin ya zo ne yayin da gwamnatin ta ƙara ƙaimi wajen ɗaukar matakai a kan ƙasar Tasin, musamman ma da kamfanonin ta bisa wasu dalilai na tsaro. A cewar rahotanni dai na wucin wato rahotanni da aka samu, yawancin hukumomin ƙasar Birtaniya suna amfani da kyamarorin tsaro na CCTV wanda kamfanin Hikvision da kuma na Duwa suka samar. Sai dai kuma a cewar babban minista Oliver, ya tabbatar da cewa yanzu haka dai ƙasar Birtaniya ta ɗauki mataki na hana amfani da kyamarorin na tsaro wanda ƙasar ta sun ta samar.
Idan muka tsallaka fannin kasuwanci kuwa, wata babbar kotun tarayya da ke Lagos ta dakatar da shirin kafa kamfanin sufurin jiragen saman ƙasa na Nigerian Air da gwamnatin na tarayya za ta yi. Mai shari'a Ambrose Lewis Alagwa ya umarci gwamnatin tarayya da kamfanonin jiragen sama da cikin gida da kowa ya tsaya a matsayinsa a shari'ar da ta shafi kafa kamfanin sufurin jiragen sama. Alƙalin ya bayar da wannan umarni ne a ranar Alhamis har zuwa lokacin da za a yanke hukunci kan karar da ake yi wa rajistar amintattun ma'aikatan kamfanin jiragen sama na Najeriya da wasu biyar a harkar sufurin jiragen sama. Wannan dai ya zo ne daidai lokacin da ma'aikatar sufurin jiragen sama ta tarayya ta bayyana a jiya cewa za ta aiwatar da duk wani mataki da ya dace wajen janye umarnin da ta dakatar da aikin da ake yi na kafa kamfanin jiragen sama na Nigerian Air.
To a ɓangaren harkokin wasanni, dan wasa Cristiano Ronaldo ya zama mutum na farko wanda ya ci ƙwallo a gasar cin kofin duniya sau biyar bayan da ya zira ƙwallo ta farko a bugun da kai sai mai tsaron raga a wasan da Portugal ta doke ƙasar Ghana da ci 3-1 a ci gaba da fafatawa wasannin gasar cin kofin duniya daga can ƙasar Qatar. Dan wasan mai shekara 37 a duniya ya kafa wannan tarihi ne mintuna 65 da fara wasan a filin wasa na 974 da ke Doha, inda ya zira wa tawagar ƙwallon kafa ta ƙasar, inda ya kai ta mataki na farko a rukunin ha da maki guda biyu tsakaninta da Uruguay da Koriya ta Kudu. A wani ɓangaren kuwa, rahotanni sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brazil ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sabiya da ci 2 babu ko ɗaya a gasar cin kofin duniya su ma da suka fafata a ranar Alhamis.
Hasashen masana yanayi na yau ya bayyana cewa hukumar kula da yanayi ta ƙasa na ta hasashen tsananin hazo a da gajimare daga ranar Juma'a zuwa Lahadi a faɗin ƙasar nan. Hasashen yanayi na NIMET da aka fitar ranar Alhamis a Abuja ya nuni da cewa akwai yiwuwar samun hazo a yankin arewa daga ranar Juma'a. Hukumar ta hasashen samun makamancin yanayin na tsananin hazo a yankin arewa ta tsakiya a ranar Asabar da sauran lokuta da aka yi nazari. Duk da haka, hasashen ya nuna cewa za a fuskanci buɗewar rana da gajimare da za su mamaye biranen kudancin ƙasar nan. Saboda wannan hasashen, NIMET ta shawarci jama'a da su taka tsantsan game da yanayin hazo wajen gudanar da harkokinsu na yau da kullum.
To ƙarshen labaran na barka da asuba kenan, amma kafin mu sallama, Allah ya yi wa mahaifiyar shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Labaran Abdul Madari, rasuwa. Hajiya Rabi Abdallah Madari, wadda take da kimanin shekara 80 a duniya, bayan ta yi fama da jinya ta kuma rasu ta bar 'ya'ya da jikoki da dama. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na majalisar dokokin jihar Kano, Uba Abdullahi, ya fitar, ya ce za a yi jana'izar ta a yau ɗin nan Juma'a a kawun Alhaji Sani da ƙarfe 10 na safiya, yadda kuma aka wato sanarwar ta tabbatar da cewar kakakin majalisar na mika saƙon ta'aziyya ga ɗaukacin iyalai da 'yan uwa. To yanzu kuwa sai maimacin kanin labaran.
Tun da farko an ji cewa kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da yanke hukunci kan takarar gwamna a jihohin Taraba da Adamawa. Hukumar DSS ta musanta janye ƙarar da ta shigar kan tsohon mai sasanta da 'yan ta'adda Tukur Mamu. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta yi hasashen fuskantar tsananin hazo na kwana 3 da gajimar a sassan Najeriya. A ƙetare kuwa, ƙasar Birtaniya ta hana amfani da kyamarorin tsaro da kamfanonin ƙasar Sin suka samar.
Rumbun ƙasa ba a yi maka tanka, karin magana kenan a wannan rana ta Juma'a, rumbun ƙasa ba a yi maka tanka. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Sandra Kaurace ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi, tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa.